Farashin kayayyakin masarufi na ci gaba da tashi a Najeriya. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. 'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa bisa yadda kayayyakin masarufi ke ci gaba da tashi a kasuwannin ƙasar, duk da cewa darajar Naira sai ƙara samun tagomashi yake yi. A baya 'yan kasuwa sun alaƙanta tashin farashin kayayyaki a ƙasar da yadda farashin kuɗin musanyar dalar Amurka yake a kasuwar canji. Sai dai yanzu kusan makonni 8 farashin Naira na daɗa samun tagomashi. Idan za a iya tunawa, a baya farashin na dalar Amurka a kasuwar musanyar canji ya kai kusan Naira 2,000, yanzu kuma ana musanyar dala a kasuwar musanyar canji a kan ƙasa da Naira 1,400. Zaidu Bala shi ne shugaban ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya, ya koka game da yadda farashin kayayyakin ke ci gaba da tashi a kasuwannin ƙasar, duk da cewa farashin dalar Amurka na samun koma baya a kasuwar musanyar canji. Shugaban na Muryar Talaka ya ce a baya 'yan kasuwa sun ce tashin farashin dala ne ya ta'azzara tsadar kayayyaki a ƙasar, sai ga shi yanzu farashin dalar faɗuwa yake ta yi, amma farashin kayayyaki ba sa sauka. Bala ya ɗora alhakin rashin saukowar farashin kayayyakin a ƙasar a kan 'yan kasuwa da kuma mahukunta, bisa rashin tsawatarwa da kuma ɗaukar mataki a kan masu ingiza farashin kayayyakin domin cin ƙazamar riba. Nasiru Mato shugaban 'yan kasuwa ne a jihar Yobe, ya ɗaura alhakin tashin farashin kayayyakin a kan masana'antu da ke ƙasar. Nasiru ya ce masana'antu da ke sarrafa nau'ukan kayayyakin masarufi da suka haɗa da suga, shinkafa da kuma fulawa a Najeriya ba su sassauto da farashinsu ba, sai dai ƙara farashi da suka yi a 'yan kwanakin nan, duk da cewa farashin dala ya samu naƙasu a kasuwar musanyar canji. A hirarsa da Muryar Arewa Hausa TV, Darakta Isa Abdullahi Kashere, manazarci kuma masanin tattalin arziki a Jami'ar Tarayya da ke Kashere, jihar Gombe, ya ce faɗuwar darajar dalar Amurka a kasuwar musanyar canji ba zai sauko da farashin kayayyaki a ƙasar nan take ba, ganin cewa 'yan kasuwa da masana'antu a ƙasar sun sayi kayayyakin nasu a lokacin da dalar Amurka ke da tsada. Darakta Kashere ya ƙara da cewa wasu 'yan kasuwan na ƙara farashi ne nan take da zarar sun ji dalar ta tashi, amma yanzu da dalar ta samu koma baya, 'yan kasuwa ba su karya farashin ba saboda gudun asara. Yanzu 'yan Najeriya dai na dakon ganin irin matakan da gwamnatin tarayya za ta bijiro da shi domin ganin farashin kayayyakin sun sauko a ƙasar. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.